Just watch what is happening so that we can learn. Ba za mu iya tsayawa a can ba da shi. To, ɗauko. To, kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah da kuke gani kasurgumin, ba zan ce malami ba, zan ce boka, wanda ya shahara wurin taimakawa ɓarayin daji, 'yan ta'adda, da sihiri da taimako. Musamman wannan abin da kuke gani ya riƙe wani abu ne nasu na sihiri, na tsafi, wato taimako ne wanda yake bawa 'yan ta'adda a kan matsayin wannan maganin bindiga ne. Kuma lokacin da muka samu labari cewa ga abin da yake yi, a ɓangaren waɗanda suka shahara a binciken case na sata da garkuwa da mutane, wato anti-kidnapping unit, sun yi ƙoƙari matuƙa gaya wurin bin salsala da bin sahu da dukkan amfani da wata hikima da za su yi, har Allah ya ba su nasara suka kama wannan mutum a ƙaramar hukumar Funtua lokacin da aka shirya da shi cewa ana buƙatar ita wannan falmaran jacket, bulletproof jacket, wacce yake bayarwa kuma a matsayin sihiri ne ga su kansu 'yan bindiga. Ba nan ya tsaya ba, kamar yadda kuke gani akwai rubutu. Wannan rubutu ne da ake bayarwa, shi ma na abubuwa ne wanda yake har da sauransu, da ƙulle-ƙullen magani da layu da sauransu. Ka yi musu magana. Ya sunanka?
Sani Bello.
Kaɗan yo gaba. Akaramakallah. Sani Bello. Shekara ka nawa?
53.
53. A ina kake da zama?
Sabuwa.
Ƙaramar hukumar Sabuwa. To, me ya faru?
To, a ranar Alhamis sai akwai wani wanda ake ce ma Boza. Sai ya bugo mani waya. Shi yana son wannan abun.
Me wannan?
Wannan rigar layun.
Eh, ita ta me?
Kawai dabara ne. Eh.
Maganin bindiga?
Eh.
To.
To shine dama wannan shine karo na biyu.
Wancan da aka yi na farko ya aka yi?
Wancan lokacin almajirina ne ya ba su Lamba ta.
Lambar wayanka? Su suwa kenan?
Shi wannan Bozan.
A cikin daji yake?
Eh. To sai muka yi mahaɗa sabuwar abun nan, Sabuwar Gayan. Ya aiko direba.
Sabuwar Gayan can Kaduna kenan?
Eh, Kaduna.
Eh.
Sabuwar Gayan. To sai muka haɗu da direban, sai na bashi guda ɗaya.
Nawa ka sayar musu?
60,000. To shine ranar Alhamis sai suka bugo man suka ce suna so. Amma can za a haɗu gadar Sabuwar Gayan ɗin, sai kuma suka juya suka ce nan Funtua za a haɗu.
Eh.
To shine da na zo da su, bisa ƙaddara ta Allah sai Allah ya kawo wannan.
Aka kama ka?
Eh, aka kama ni.
To yanzu malam, yanzu waɗannan ɓarayi da kake bawa magani gashi da wannan rigar bindiga, kana yin kuma wani abu, an ce har rubutu kana ba.
Eh, wancan rubutun ɓangaren matar shi ne. Matar shi ne ba take ƙin shi. Don ai ba rubutun ba ne kawai, har akwai abun da ake Haɗawa.
haɗawa. To yanzu, malam, yanzu mutanen dajin nan da kuke taimakawa, ku ba su sa'a, ku ba su har kariya, gashi riga wannan, in mun fito mun yi karan batta da su, kaga bindiga ba za ta kama su ba. Yanzu kuna ganin cewa abin da kuke yi kun kyauta?
An yi kuskure, ba a kyauta ba.
To yanzu saboda Allah, saboda naira 60,000, yanzu me yasa baka haɗa kaman guda 500 ka kawo headquarter 'yan sanda a rabawa 'yan sanda ba, in dai tana yi, ka taimaka kai ma a cikin wannan abu, sai ka taimaka wa 'yan daji, ɓarayin daji. Kana ganin ka yi daidai?
An samu kuskure kuma ƙaddara ne.
To yanzu me za ka ce tun da gashi yanzu ka zo hannu?
Yanzu ina neman afuwa. Ina neman afuwa domin ƙaddara ne.
To yanzu wannan guda huɗu kowacce nawa kenan? 60,000 60,000?
60,000.
To ka je ka zauna, je ka ajiye.